Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da masu sauran, barkamu da sake kasancewa a wannan ajin namu na English Learning in Hausa Language, wanda ni dan uwanku Habibu Abdullahi ke gabatar da wannan ajin namu. Cikin yardar Allah yau ma gashi mun ƙara dawowa, za mu ƙara gabatar da wani ajin a yau ranar 12 ga watan 12, 12 ga watan 12, shekara ta 2024, wacce ta daidai da ranar Alhamis kenan. Yayin da insha Allah yau darasin namu zai duba ne akan abin da ake kira da grammar. In aka ce grammar a Turanci, ana nufin nahau. Shi kuma nahau, abin da ake nufi ƙa'idarsa da kuma yanda za a yi amfani da shi. To, me nahau? Masana ilimi sun ce nahau, so someone say, someone has said, wani mai ilimi ko kuma wani mai ilimi akan Turanci, duk ɗaya ne dai, ya ce someone has said, wani ya ce, is the art of putting the right, nan akwai T, is the art of putting the right word. A ce wani aiki ne shi wannan nahawu ko kuma grammar, wani aiki ne na putting the right words, saka wata kalma wacce a nan tafi cancanta a sata, in the right place and the right places in the right word that go into them. A taƙaice abin da ake nufi shine, in dai aka ce nahau, wani ƙa'ida ne ko kuma wani bin dokoki ne na saka duk wata kalma wacce ta dace a inda ya dace, a wajen da ta dace, a kuma gun, a kuma wajajen da ta dace, and the right word, da kuma wannan kalmomin waɗanda suka dace, that go into them, domin su je su haɗu da domin ta ba da ma'ana a Turanci, saƙon da ake so a gabatar. Is the art of putting the right words in the right place and the right places and the right word that go into them. Shi in aka ce nahau, wani sanin dokoki ko kuma ƙa'idar iya Turanci ko kuma kowane irin yare da kake so ka koya. In aka ce nahau, abin da ya ƙunsa kenan. Yin abin da yake na daidai da kuma gujewa abin da yake ba daidai ba da kuma sa abin da yake daidai a inda yake daidai ɗin. Aka ƙara cewa all the words English can be put according to the work they do. Aka ce duka kalmomin Turancin nan za ka iya sa su according to the work they do, a daidai bigiran ko kuma gurbin da ya cancanta ka sa su ko kuma inda suke na a sa su, shine put according to the work they do, ko kuma sa su a inda za su yi aiki a kai, put according to their work to do. Into eight boxes, a ce sun kasu ne kashi guda takwas. Into eight boxes, an kasa su gida takwas. The boxes are the part of speech. The boxes are the part of speech. Waɗannan rabe-raben nasu an raba su ne gida shida. Insha Allah cikin sauƙi za mu ɗauki kowanne rabe-raben Turanci mu ji ya ya dace a sa su, a ina ya dace a sa su. In dai kuna bibiyan mu a wannan gidan namu albarka. Su waɗannan rabe-raben Turancin da ƙa'idojin Turancin da yanda za ka yi nahawun Turancin, grammar, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu magana a kansu, mu ga ya ake haɗa kalma da Turanci har ta ba da sentence. Na farko, A su guda takwas ɗin, part of speech shine ake kira sassan magana da Hausa. Na farko akwai noun, akwai pronoun, akwai verb, sannan akwai adverb, sannan akwai construction, sannan akwai preposition, sannan akwai interjection, sannan akwai adjection. Ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka a darasinmu na gaba. Za mu fara da shi kansa noun. Me noun? Sannan mu zo kan pronoun, sannan mu zo kan verb, sannan mu zo kan adverb, sannan construction, sannan preposition, sannan interjection, and also the last one, adjection. A taƙaice dai, in mai bibiyan mu a wannan kallon, abin da yake nufi da grammar shine ainihin Turanci ko kuma ainihin yanda za ka haɗa Turanci a inda ya dace. Ba ka zo ka haɗa Turancin da kai kanka aka ce to ka fassara wace ma'ana yake nufi ka kasa bayarwa ba. To wannan shine fashin baƙi ko kuma ɗan baƙi na abin ko kuma sa ɗan ba na abin da za mu yi a darsukanmu da za su zo nan ba da jimawa ba a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Habib Talk Media, da insha Allah ni ne nake ci gaba da jagorantar shirye-shirye a cikin nan. Kamar da yadda muka yi taken wannan darasin shine grammar. Abin da ake nufi da grammar na hau shine muka ce, so someone has said, wani mai hikima ya ce, is the art of putting the right words in the right place and the right places and the right word that go into them. Shi abin da ake kira da nahau, haɗa kalma ko kuma sa kalma a inda ya dace, a wajen da ya dace, a kuma wajajen da suke shine bigiransu a inda ya dace inda za a je. Sai aka ce all the word English, duka abin nan da ake yi na wannan Turancin, daga abin da ake faɗa a Turanci, ana iya sa su ne daga bigiransu inda za su ba da ma'ana according to the work they do into eight boxes. Sun rabu ne kashi takwas, shi ne ake kiransu part of speech. Su ne noun, pronoun, verb, adverb, construction, preposition and interjection, and the last one, adjection. Inda insha Allahu a darasin da za mu zo na gaba za mu fara ɗauka daga noun. Me noun take nufi ne, a kan shi za mu yi magana. Ku ci gaba da bibiyar gidan nan mai albarka na Habib Talk Media, inda ni ɗan uwanku Habib Abdullah yake ɗaukan ku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Na gode.